To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da yakan tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. Kuma wannan shiri, shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Ta wannan rana za mu iya cewa tsugune bata ƙare ba, domin kuwa dambarwar da ake fama da ita, ko mu ce dambarwar da take kaiwa tana kawowa a cikin gidan Jamus, wato arewa kenan, masu kallon dambe na ɓangaren Jamus ƙungiya, za mu iya cewa tsugune bata ƙare ba, domin ko a wannan rana za mu tattauna da ɓangaren wanda suke ganin su ne asalin Jamus, wato su ne asalin arewatawa a tarayyar Najeriya. To, ko menene ya yi zafi haka? A wannan lokaci idan kuka biyo mu kuka yi subscribing tashar mu ta YouTube mai suna Matatar Gaskiya da Damben Mazaje TV a YouTube, sannan ku tsallaka ku subscribing, ku following tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, daga nan ku garzaya tashar mu ta TikTok ita ma mai suna Matatar Gaskiya, ku mana following, ku gangaro tashar mu ta X mai suna Matatar Gaskiya, wato Twitter kenan, ita ma ku mana following, daga nan ku tsallako tashar mu ta Instagram ita ma mai suna Matatar Gaskiya, ku mana following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. To a wannan rana za mu tsallaka mu ji menene ya zafi har ita ƙungiyar Jamus wanda suke ganin su ne asalin Jamus, wato ɗaya ɓangaren baragada kawai suke a ta bakinsu. Za mu ji menene ya zafi. Ku biyo mu domin mu tattauna, domin ku haske naɗin shugabanni na ƙasa da na jihohi. To masu kallo, za mu ji daga bakin wato ciyaman na tarayya Abuja domin mu ji menene ya zafi kafin mu karanta muku shugabannin da ita wannan ƙungiya ta Jamus ta naɗa, wanda suke ganin su ne asalin Jamus, suke kiran da ɗaya ɓangaren wato kamar baragada suke kawai, su ne Jamus, su ne aka sani asalin Jamus, su ne kuma masu aikata halin Jamawa. To za mu kirawo ciyaman na ƙasa mu ji menene ya zafi ake tunanin wato irin wannan abu yake faruwa. Za mu lalibe shi ciyaman na ƙasa mu ji menene ya zafi kafin mu karanta muku wato shugabannin da aka naɗa a wannan duk lokaci. Yanzu haka muna kiran shi shugaban jamawan na tarayya Abuja kafin mu karanta muku ji ina ne me ya zafi haka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yanzu duniya tana tare da kai kuma al'umma suna sauraron ka, dan so ka gabatar da kanka kar in ari bakin ka in ci maka albasa.
Alhamdulillah, Alhaji Aliyu, sunana Sani Abdullahi wanda aka fi sani da Sani Asara, amma dai suna wanda mutane suka san da shi shine Sani Abdullahi, wanda 'yan uwa da abokanan arzika suka fi sani.
To, kai wanne ɓangare kake a Jamus? Wanne ɓangare kake a harkar dambe mako? Na riga na ci ma albasa. Wanne ɓangare kake a harkar masu kallon dambe a gurguje?
Alhaji Aliyu kenan. Ai abu ne wanda duniya ta sani. Ni supporter ne daga ɓangaren Jamus.
Na'am. To Alhaji Abdullahi, ana ganin Jamus ɗin nan kamar kun rabu biyu, har ma kun yi naɗin shugabanni na ƙasa da kuma na jihohi. Wai akwai wani ɓangare su ma jamawa ne wanda su ma suna ganin su ne asalin Jamus, kuma kuma kuna ganin ku ne asalin Jamus. Wai menene ya zafi irin wannan dambarwa take faruwa?
To Alhaji Aliyu, wannan lokaci ne zai yi halinsa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ka san in kai kana kai ne ina ni ni ne, kai na kai ne ni ina ni ni ne, wannan lokaci ne zai yi halinsa. Za mu jira mu zura masarautar Allah ido, tunda abubuwa ne suke tunkarowa kowa da irin nasa, ko ba haka ba? Amma dai mu muna da yaƙinin mu ne, kamar yadda su ma suke da yaƙinin su ne. To amma ka san wata tafiyan ta fi wata tafiyan ƙarfi ba.
Haka ne. Alhaji Abdullahi, kai ne ciyaman na tarayyar na birnin tarayya Abuja a wannan ɓangare. Me kuke ganin waɗancan ɓangaren suna yi wanda kuke ganin ba daidai ba da har kuke ganin cewa ku za ku zo ku dawo da asalin martabar Jamus?
Alhamdulillah, Alhaji Aliyu. Kaga dai na farko shi wannan ciyaman na Abuja da suke cewa tun ba na ɓangaren Jamus. Asali mu kaman bako ne, ko da ɗan gida ne kaman bako ne a gurin.
Haka ne.
Inda mutum da zai shekara bai zo gidan dambe ba, bai zo kallon dambe ba, kaga ai ba za ka ɗauke shi ka ce ka ba shi shugabancin guri ba.
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ba za ka ɗauke shi ka ba shi shugabancin guri ba.
Haka ne.
Ai mai zuwa gidan dambe, mai kallon dambe, kuma wanda yake zuwa kalli wasannin ka yau da gobe yau da gobe, kaga ko da shugabanci shi ne.
Haka ne. Sai ka ɗaga murya. Ba a jinka, sai ka ɗaga muryanka.
Kana jina?
Eh.
Wannan shi ne za ka ba shi wanda ya san damuwan 'yan wasa ko kuma damuwan 'yan magoya bayan shi.
Haka
Ko ba haka ba? Kaga kamar ni yanzu alal misali, kaga ina daidai ne. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan kuma tun ranar Allah ta duniya tana mun in dai ƙarfe 5 ta yi, ya zama da yake gurin firanmu ne kuma gurin kallon wasannin al'adunmu ne, to 5 tana mana zuwa 5:30 a gidan. Kaga shi kuma wancan ciyama an ɗauko shi daga yankin Gwagwalada ne, shi na wancan ɓangaren kenan. Ko ba haka ba? To da yaushe za ka zo daga Gwagwalada kullum ka zo daidai ka kalli dambe ka koma? Kaga ai ba zai yiwu ba.
Alhaji Abdullahi, kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, mu ji menene ya zafi, mu ji wani laifi aka yi muku har kuka zama kuna ganin ya kamata a ce ku nuna wa duniya ku ne asalin Jamus kuma ku ne kuke aikata halin Jamus. Bara mu karanto shugabannin da kuka naɗa, ka ji duk waɗannan shugabanni kun yarda da su. Kai a matsayinka na ciyaman na birnin tarayya Abuja, ka yarda da waɗannan shugabanni da aka ce an naɗa, ka san da su?
Ƙwarai, ina jin ka.
To yanzu bara mu ce akwai na ɗaya, muna da National Chairman Alhaji Usman Tanga. Ka san da shi?
Ƙwarai, na san da shi.
Wato chairman na ƙasa kenan.
Shi ne ciyaman namu na ƙasa gaba gida.
Haka ne. Akwai na biyu za mu ce Alhaji Hamisu Katsina, shine vice chairman na ƙasa, shi ma ka san da shi?
Na san da shi sosai da sosai.
Na'am. Ka yadda a matsayin shine vice chairman na ƙasa?
Ƙwarai kuwa.
Na'am. Akwai Alhaji Ibrahim Bakori, shine sakataren wannan ƙungiya taku ta Jamus, shi ma ka san da shi?
Na san da shi sosai da sosai.
Na'am. To wannan za mu iya cewa akwai Grand Patrol Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, shine Grand Patrol na wannan ƙungiya, wato mu ce uban ƙungiya kenan.
Ƙwarai, wannan shi ma mun san da shi.
Dukkan waɗannan da lissafa kun yarda da cewa lallai su asalin Jamus ne?
To ai ba ma sai an faɗa maka ba, wannan duniya ne ma ta sani.
To bara mu zo kai kanka Alhaji Sani Abdullahi, kai ne chairman na birnin tarayya. Kar a ce ni na ci muku na ari bakin ku, na ci muku albasa. Haka ne? Kana ji na? Kana tare da ni, Alhaji Sani? To kaman kana nisa da wayanka ne, wayanka ya zama kusa da kunnenka, kusa da bakinka. Kana ji na?
Ina tare da kai.
Yawwa, kai Alhaji Sani Abdullahi, kai ne ciyaman na birnin tarayya Abuja.
Kwarai kuwa.
Yawwa, akwai Alhaji Abdullahi Suleja, shine vice ɗinka.
Kwarai, na san da shi.
Haka ne. Akwai Alhaji Umar, akwai Alhaji Umar
Baba.
Alhaji Umar wane?
Baba.
Akwai Alhaji Umar Baba, shine sakatare ne ko?
Sakatare ba.
Shine sakataren ƙungiya.
Shine sakataren ƙungiya.
Akwai Alhaji Abubakar Boss.
Boss, ƙwarai.
Akwai Alhaji Abubakar Boss. In ka inda ban karanta da kyau sai ka ƙara samun Alhaji Abubakar Boss.
Abubakar Boss, ƙwarai kuwa.
Shine menene?
Discipline na ƙungiya ba.
Shine
Discipline.
Shine discipline master na ƙungiya ko? Alhaji Abubakar Boss shine discipline master na ƙungiya.
Akwai Alhaji Awwal ɗan Masta.
Minista.
Ɗan minista kai, akwai Alhaji Awwal ɗan minista, shine alƙali ko?
Alƙalin ƙungiya ƙwarai.
Shine alƙalin ƙungiya. Sannan akwai Baba Jamus, shi ma patrol ne.
Ne ƙwarai kuwa, ba wani gwagwa ba.
Duk kana sanar da waɗanda nake karantawa saboda duniya tana jin ka.
Ina sane, ina jin ka ƙwarai kuwa.
Akwai ɗan Juma, ɗan Juma Buri.
Kwarai.
A shi ma patrol ne.
Ya gidan patrol ne ƙwarai.
Akwai chairman ɗan mashi, shi ma patrol ne, chairman ɗan mashi.
Shi ma gidan chairman ɗan mashi ba.
Shi ma patrol ne. Ko?
Kwarai, ina jin ka, ina tare da kai.
Akwai Zunaidu Safiyanu. Junaidu Safiyanu. Shi ma patrol ne.
Kwarai kuwa.
Yau akwai Muhammad Bello Diye Diye. Shi ne mai magana da yawun ƙungiyar ku ta Jamawa, wato kamar mu ce kamar mu iya cewa za mu iya cewa kamar PRO.
Na ƙungiya ba?
Na ƙungiya, mai magana da yawun ƙungiyar ku kenan. Duk abin da ƙungiyar ku ta take so ta faɗa wa 'yan jaridu, shi zai magana da ita.
Shi ne zai magana da yawun ƙungiya.
Kun yarda da wannan sunan da na kira, Muhammad Bello Diye Diye?
Shi ne ƙwarai kuwa.
Akwai Ismail Mopol, akwai Usman Mopol kai, akwai Usman Mopol.
Usman Mopol ƙwarai.
Shine discipline master.
Kwarai.
Waɗannan sunaye duka su ne esco ɗinku na ƙungiya, wannan ƙungiya ta ku ta ɓangaren Jamus. Kamar yadda na gaya maka, duniya ta ji wannan sababbin naɗi da kuka yi. Wai menene ya zafi wanda kuke ganin cewa Jamus ana ganin cewa kun ɓangarance, kun zama da ana ganin kamar kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, amma yanzu kuma kun ware, kun zama kuma kun ce kuna ganin ma ku ne asalin Jamus, waɗancan wanda suke kiran kansu Jamawa ba sa aikata hali na Jamawa.
To alhamdulillahi, kaga dai na farko dukkan wannan wanda ka lissafa, Alhaji Aliyu. Da sanninmu kuma duka waɗannan mutane muna ƙarƙashin ubanmu, shugabanmu, maganin kukanmu, Alhaji Babangida Katikan Mamalwa ne.
Haka ne.
Duk wannan wanda ka lissafa to suna ƙarƙashin shi ne.
Haka ne.
Kuma ka san shi komai sai Allah ya yi.
Haka ne.
Duk abin da Allah ya yi to komai dai lokaci ne dai kawai.
Haka ne.
Kaji dukkanmu.
Alhaji Abdullahi, ba za mu ba da ƙarfi akan wancan ɓangare ɗin wanda kuke ganin cewa ba daidai suke ba, za mu ba da ƙarfi akan magana akan su ba. Su ma an suna da buƙata, akwai dama na su fito su kare kansu ko kuma su zo su yi magana na menene yasa kuka ɓangarance kuma menene yasa su ake ganin cewa suna yin ba daidai ba. Bara mu je ga ayyukanku. Alhaji Abdullahi, kai ne chairman na birnin tarayya Abuja. Wajen me za ku ba da ƙarfi? Kaga dai harkar nan ta dambe akwai ɓangare uku ne: kudu, arewa da gurmaɗa. Kuma su 'yan wasa za mu iya cewa mutane ne, yara ne, kusan da su ake alfahari. Ku dai ku ne 'yan kallo, amma su suna faranta muku da ku kuma ku ɗauki dukiyar ku ku ba su. Haka ne?
Kwarai kuwa.
Me za ku fi ba da ƙarfi a ɓangaren wasan dambe?
To alhamdulillahi, yanzu iya abin da za mu yi ƙoƙari wajen ba da ƙarfi wajen kasan shi ita rayuwa, duk wanda ya ce zai yi da kai to ka yi da shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Su waɗannan 'yan wasa namu na ɓangaren Jamus, to alhamdulillahi yanzu idan da tafiyan mu ba ta da tsari a ɓangaren Abuja, to yanzu tsari ya shigo. Sannan kuma in Allah ya duniya da Muhammadu Rasulullahi, za mu iya bakin ƙoƙari wajen kulawa da su a matsayinsu na yaranmu na ɓangaren Jamus. Za mu ci gaba da ba su taimako da shawarwari na yanda in Allah da tafiyar mu za ta yi kyau dukkan mu tsakanin mu da su. Wanda za mu tsaya tsayin daka mu ga mun kare mu kowane ɗan wasa namu mutuncinsa, ya kuma tsira da mutuncinsa.
Haka ne.
Ba wai za mu tsaya mu kalle su ba ne su tafi yadda take sakakada. To yanzu fa insha Allah za mu yi ƙoƙarin barakan da ta fuskaru ta faru a baya, yanzu mun ga mun ɗinke ta sakamakon wannan tafiya ta Alhaji Babangida Katukan Mamarwa. Wanda har gobe ina gaya maka shi fa mai gidanmu mai yi ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Mai gidanmu mai yi ne. To ka ko ga tunda mai gidanmu mai yi ne, muna sa rai kuma muna tabbaci in Allah ya yarda mu ba za mu ji kunya a ɓangaren 'yan wasanmu ba.
Haka ne.
Kuma 'yan wasanmu ba za su ji kunya a ɓangaren mu ba, wanda in Allah da in dai muna gidan to asirinsu a rufe zai tafi ba a tona ba.
Haka ne. Alhaji Abdullahi, kamar yadda na gaya ma da farko, ɓangaren wasan nan uku ne: kudu, arewa da gurmaɗa. Haka ne ko? Ya alaƙa ku take da waɗancan ƙungiyoyi guda biyu na kudu da kuma ɓangaren gurmaɗa? Su ma duka suna da ƙungiya, kuma su ma suna kai goro su kai mari akan wannan harka ta wasa. Ya alaƙa ku take ku a matsayin ku na jamawa, wanda ake ganin kamar wasu za su kira ku da kamar 'yan tawaye?
Alhamdulillah, wato kana nihin alaƙar mu da su kenan dukan?
Eh, akwai gurmaɗa wanda Alhaji Yahaya Kash Ankari yake shugabanci. Akwai ɓangaren kudu wanda Alhaji Tanko daraktan magina yake shugabanci. Ya alaƙar ku take da su?
To alhamdulillah, Alhaji Aliyu, Alhaji Tanko daraktan magina. Kana ji na ko?
Ina jin ka, ina tare da kai.
Kaman uba ne a gurina. Na farko. Kuma hasali tun da muke tare da shi wani rashin kunya ko makamancin haka bai taɓa faruwa ba. Sakamakon a harkan wasannin dambe ta gargajiya, wanda idan abubuwa ya shige mana duhu za mu yi shawara da shi a matsayin shi na uba.
Haka ne.
To alhamdulillahi, kamar shi ma ɓangaren Alhaji Yahaya, wato daga ɓangaren Gurmaɗa kenan. Shi ma a matsayin ɓangaren uba ne yake a gurinmu.
Haka ne.
Saboda ka san mu duk dattijon da yake tare da Alhaji Babangida Katukan Mamarwa muna ɗaukan shi a matsayin uba ne.
Haka ne.
Saboda mu Alhaji Babangida Katukan Mamarwa ɓangaren Jamus na Abuja ya nuna ya yana yi da mu, ba fa zai yi da mu ba ne, yana yi da mu ne. To don haka duk wanda ke kallon Alhaji Babangida Katukan Mamarwa da mutunci, to fa mu muna ɗaukar shi a matsayin uba ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka.
To da mu da su dai kam in Allah da ni yanda nake gaya maka kanmu a haɗe yake, ba wai a tona ba, ba kuma kanmu a rarrabe yake ba, kanmu a haɗe yake.
Malam Abdullahi, akwai shi Alhaji Baba Gambo, akwai Alhaji Baba Gambo na 'yan kudu wanda shi ma ciyaman ne na wancan ɓangare na Jamus. Za mu iya cewa ku ba ku yarda da shugabancinsa ba kenan?
Ba wai ba mu yarda da shugabancinsa ba ne. Kana ji na ko? Akwai kurakuran da Baba Alhaji Baba Gambo na 'yan kudu yake yi. Kuma wannan kuskure mu a tsakankanin nan a matsayinmu na magoya bayan Jamus kuma magoya bayan Alhaji Babangida Katukan Mamarwa. To alhamdulillahi, inda za mu gaya maka shugabanmu mu a ɓangarenmu na jami'an Abuja shugaba ne mai mutunci, mai karamci, wanda ya san ya kamata, wanda ya san mai kare mutuncin ɗan adam. Number one, kana ji na ko?
Ina tare da kai.
Ka san a tsakankanin nan abubuwa a ɓangaren Jamus sun fito sun kashi sun abubuwa sun faru kaman abubuwa guda huɗu.
Na'am.
Bangare na farko, ka san an yi rashe-rashe har guda biyu a ɓangaren Jamus.
Akwai marigayi Shago.
Haruna Shago. Akwai kuma maman autan ɗan burga. Kaji biyu kenan ko?
Haka ne.
Sannan kuma an samu matsaloli guda biyu a ɓangaren Jamus. Matsalolin nan su ne na farko, bahagon 'yan sanda.
Haka ne.
Na farko, na biyu Alƙalin Bello. Kaji na biyu kenan ko?
Haka ne.
To Yanzu duka ka ji matsalolin da nake gaya maka kaman guda huɗu, amma mu dawo magana ta farko.
Alhaji Abubakar, Alhaji Abdullahi, bara mu ciyaman na birnin tarayya, bara mu dan dawo, bara mu dan ɗauki abun ɗaya bayan ɗaya. Bara mu je ga maganar Shago, duk da cewa ka ce ma a'a baba ba ku yarda da shugabancin Alhaji Baba Gambo yan Kuzu ba ne. To za mu iya yanzu mu ce kenan shugabancin biyu ne ko ɗaya ne?
A'a, shugabanci yanzu biyu ne.
Eh, to yanzu kun yarda da wancan ɓangaren su a matsayin su shugabanni kenan, kuma sannan ga ku ɓangaren ku?
A'a, ai su ɓangaren su na ce maka daban, kaga mu kuma ɓangaren mu daban.
Abin da nake nufi, ai ɓangare ita ƙungiya ta Jamawa ɗaya aka sani. Yanzu za mu iya cewa yanzu ku za mu kira a matsayin shugabanni ko kuma wancan ɓangaren za mu kira a matsayin shugabanni?
A yanzu ai shine nake so in gaya maka, mu dai ai ɓangaren mu ne shugabannin.
Na'am. Ba ku yarda da wancan ɓangaren ba kenan.
Gaskiya ba mu yarda da shi ba, sakamakon kurakuran da shi baba ya aikata mana.
To bara mu ɗauki yau ɗan ƙarasa maganar kurakuran da ya aikata. Bara mu ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya, wani ka ɗauko min abin ɗaya bayan ɗaya saboda duniya ta san in akwai wani kuskure ne wanda shi ya aikata, duniya ta sani. Ɗauko min na farko.
To alhamdulillah.
A gurguje, amma a gurguje.
Kana ji na?
Ina tare da kai.
Kuskure na farko, ka san Haruna Shago Allah ya mashi rasuwa.
Kuma Jamus ne, wa duniya ta san shi Jamus ne.
Kuma Jamus ne wanda duniya ta san Jamus ne. Wanda asali wanda suke leading din Jamus sun ma wasu ba su kai Shago zama Jamus ba.
Haka.
Allah kuma ya ji kansa da gafara, Allah ya sa aljanna makoma.
Haka ne.
Allah kuma ya sa ya huta.
Amin.
Na farko Shago ya rasu. Kana ji na ko?
Ina jin ka a gurguje saboda halin wutar lantarki.
Allah ya ma Shago cikawa.
Haka ne.
Da Allah ya ma Shago cikawa, ni dai na farko Shago amini na ne, kuma shine ciyaman na Abuja kamun Allah ya bani. Ko ba haka ba? Ga Shago ya rasu, kaga Baba Gambo na 'yan Kuzo. A matsayin wanda yake ɗaukan yake kirare shine ciyaman na Jamawa. Kaga ya kamata a ce ya zo Abuja ya mana gaisuwa.
Haka ne.
Ko da bai zo ba, a ce dai akalla ya tafi gidan Haruna Shago ya je ya yi gaisuwa. To bai zo ba har yanzu, kuma bai kira mu a waya ya ce mana ya haƙuri ba.
Amma kun tuntuɓe shi cewa lafiya ko kuma ba lafiya ba, ƙila duk ɗan adam baya rasa uzuri ai.
Ko da ɗan adam baya uzuri, Alhaji Aliyu, da rasuwan nan ina ganin yau an kai kaman kwana 40.
Haka ne.
Ko kira a waya kai kaga za mu ji daɗi.
Haka ne.
To baka kira mu a waya ba, baka taso ka zo ba, baka turo mu kalabai sun zo sun yi gaisuwa ba.
Haka ne.
Kaga ai dole mu ji wani abu a cikin zuciyarmu ko?
To wannan yana daga cikin laifin da kuke gani, kuskuren da kuke gani yayi kenan.
Kuskure na farko kenan.
To mu je na biyu a gurguje, na ce maka saboda halin wutar lantarki.
Kuskure na biyu, kaga mama autan ɗan Burza ta rasu.
Haka ne.
Alhaji Aliyu, da mama autan ɗan Burza ta rasu, kaga Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo bai je gaisuwa ba.
Haka ne.
Sannan kuma bai kira a waya ba.
Haka ne.
Kuma duk mutumin da yake kirarin shi a matsayin shi na shugaba, idan bai je abu ba yakan tura.
Haka ne, ya tura wakili.
Ya tura wakili.
Haka ne.
In bai tura wakili ba yakan kira a waya.
Haka ne.
Amma abin da aka fi so ka tura wakili in kai baka samu zuwa ba.
Haka ne.
Kaga in kana wannan abu duk duniya za ta san kai ne shugaba na gari.
Haka ne. Shi ma bai je ba?
Bai ba.
Bai tura wakili To shi ma ku a ɓangaren kuwa ne, a ɓangaren kuwa ne je wannan rasuwa guda biyu ta baban autan dan Bunza, mahaifiya autan dan Bunza da kuma ta marigayi Shago dan sanda?
kuma yayi ai kai dan jarida ne. To alhamdulillah, a ɓangaren mu ka cire ni kawai. Ka cire Baba na Gwagwa. Ka cire Muhammad Bello. Ka cire Umar Baba. Kaga wannan rasuwa mu da mu aka yi zana idanta.
Haka ne.
Kana ji na ko?
Kuma bayan an yi rasuwan nan mun zauna mun wuni a gurin.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Ka faɗi laifi ƙwarara guda biyu wanda kuke zargin shi Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu da shi, wannan shine ya sa kuke ganin cewa ya cancanci ya zama ba shine shugaban jama'a ba. Ka faɗi laifi ƙwarara guda uku kuma ka ce laifi guda huɗu ne. Wane ne na uku da kuma na huɗu?
Alhamdulillah, na uku shine laifin da nake gaya maka akan Ali Kanin Bello.
Haka ne.
Wannan matsala da ya samu da shi da Dogon Magaji a Lagos.
Haka.
A matsayin shugaba wanda idan yaron shi ya samu matsala, duk shugaba sai na kirki zai fito ya yi magana akan matsalan da yaron shi ya samu. To shi baba bai fito ya yi magana ba, kuma a matsayin shi na shugaba wanda ya dace ya fito ya magana, amma bai yi magana ba.
Haka ne. Amma Malam Abdullahi, kun tuntuɓi shi Ali Kanin Bello cewa ko shi ya yi magana da shi one on one, wato shi da shi kenan, ko kun tuntuɓi shi Ali Kanin Bello ya ce shi a matsayinsa na shugaba bai yi magana da shi ba?
To alhamdulillah, inda ya yi magana da Ali Kanin Bello ai duniya za ta sani, mu ma kuma za mu sani.
Idan an abin da aka yi rikodin ne ba?
Kamar Alhaji Aliyu. Hello.
Ina tare da kai.
Ban tare numfashinka ba. Ai kamar yadda idan yaro ya samu matsala a gida, uba yakan hukunta yaro ko?
Haka ne.
Idan yaro ya laifi.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
To ya zama wajibi ne a matsayin Baba Gambo a matsayin shi na ciyaman da Ali Kanin Bello ya samu matsala, ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa akan hukuncin da aka masa.
To baka gani Malam Abdullahi, Alhaji Abdullahi, a kungiyance ne wannan hukuncin ya fito?
Ko da kungiyance ne ya fito, ai zai sa wani ya yi in shi ba zai ba. A kungiyancin idan kana tunanin ni da kai da wani ƙungiyar mu ɗaya, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kanmu a haɗe yake, to zan sa wani da yawuna ya fito ya nuna rashin jin daɗinsa a kungiyancin. To amma duka baka fito kayi ba. To dan Allah dan Annabi, ai ba haka shugabanci yake ba.
Wai ana ganin kamar wannan ƙungiya wanda ake kiran haɗaɗɗiyar ƙungiya, gamayya haɗaɗɗiyar ƙungiya, ƙungiya ce wanda kowane ɓangare yayi laifi ana ɗaukar hukunci a kansa, ɓangaren kudu kake ko kuma ɓangaren gurmaɗa kake ko kuma ɓangaren Jamus. Kana ganin idan shi ya fito ya magana ba za a ce ya goyi bayan nasa ɓangare ɗin ba, bayan ana hukunta kowane ɓangare?
Ai Alhaji Aliyu, wannan hukunci na autan na Ali Kanin Bello, wallahi kowa ya san an dai yi ne kawai. Ai ya bambanta da shauran hukuncin shauran 'yan wasa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ai ya bambanta, kowa ya san an yi ne dai kawai. Kamar yadda nake gaya maka, ya kamata fa ya fito ya nuna rashin jin daɗin sa fa. Ai ɗansa ne.
Haka ne.
Ɗansa ne.
To wane ne mu garzaya mu tafi laifi na huɗu da kuke zargin sa da shi?
Sai laifi na huɗu kan maganan bahagon 'yan sanda.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Kaga ai ya kamata ya fito shi ma ya jajinta ga abin da ya faru, duniya ta sani. Ai ba shi kaɗai ba, kai ka san mutane da dama sun fito sun jajinta. Amma a matsayin shi na shugaba ya kamata ya fito ya jajinta.
Haka.
Kuma ya ba magoya bayan shi haƙuri. Ya nuna suna bin wannan abu sau da ƙafa. A yi haƙuri, nan ba da jimawa ba kowanne zai ji labari mai daɗi. Insha Allah ya kwantar mu da kowa hankali.
Haka ne.
To bai yi ba, sai dai ban sani ba ko kai yayi fira da kai baka tura baka watsa mu duniya mun ji ba.
Alhaji Abdullahi, akwai wanda gamayyar wannan kungiyoyi wanda suka haɗa kudu arewa da gurmaɗa, wanda shi ma ba Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu yana ciki, wanda su ne ai kaji cewa sun ce sun fito sun ce za su suna nan suna bincike kuma za su yi kwakwaran ƙoƙari akan wannan batu na bahagon 'yan sanda. Kana ganin wannan bai zama ya zama hujja ko kuma mu ce ya zama abin yabawa da gare ku ba, shi abin da baban 'yan kuzu ya yi, saboda shi ma yana cikin wannan ƙungiya din?
Ai kamar yadda na gaya maka ne, ka san ina so ka san wani abu ɗaya.
Wallahi wannan matsalan idan da Gurma da ta faru da shi, wanda ba fata ake ba, bibiyan da ake sai ya fi haka.
Haka ne.
Kuma inda ba kude ne, bibiyan da za su yi akan wannan maganan sai ya fi haka.
Haka ne.
To me yasa mu kullum namu Jamus abin yake daɗa dawowa baya, a maimakon abu ya ci gaba sai kaga abu yana daɗa dawowa baya? Wata iriyar rayuwa ne wannan?
Haka ne.
Fi sabilillahi, a matsayinka na shugaba wanda zaka ƙara ma magoya bayan ka ƙarfi, to kai baka taso ka yi hoɓɓasa ba, to ya za a yi magoya bayan ka su taso su yi hoɓɓasa?
Alhaji Abdullahi, a matsayinka na ciyaman shugaba na birnin tarayya Abuja a na Jamus, ku a ɓangaren ku wannan abun guda huɗu ka lissafa min ɓangare, ka lissafa min abu biyu, mutuwar mahaifi a watan ɗan Bunza kun yi naku irin ƙoƙari, ka kuma gaya min cewa rasuwar marigayi Shago ɗan sanda kuma kun yi naku irin ƙoƙari na da ku aka yi ta'aziyya, da ku aka yi jana'iza, da ku aka kai shi har makwancinsa. To ɓangaren Alƙanin Bello da kuma ɓangaren shi Bahagon 'yan sanda, ku a ɓangaren ku wani irin ƙoƙari kuka yi wanda har duniya ta san cewa gashi kun yi wannan ƙoƙari?
Ɓangaren mu na Alƙanin Bello, Alhaji Usman Tanga ya fito ya yi magana wanda duk duniya ta sani, kuma kai ma ina tabbacin in ba da kai kuka firan ba ka ji labari. Sannan kuma sai ɓangaren Bahagon 'yan sanda. Mai gidanmu yana nan yana ta bibiyan abun ta bayan ƙasa. Yana nan yana ta bibiya, yana ta bibiya.
Haka ne.
Amma ya ba mu ashuwarar cewar insha Allahu nan ba da jimawa ba zai fito zai yi magana, za kuma a ji bayani mai daɗi. Insha Allahu.
Haka ne.
Kaga mu magoya bayan shi ya kwantar mana da hankali kenan.
Haka ne. Duba da lokaci, Alhaji Abdullahi, a gurguje za mu iya cewa ku yanzu a matsayinku wanda wasu za su kira ku kamar 'yan tawaye, haka ne?
Ina jin ka.
Ku yanzu ba ku ɗauki wancan ɓangaren a matsayin ma ƙungiya ce ta jama'a ba?
A ni wallahi ba mu ɗauke ta ba. Wallahi ba mu ɗauke ta ba, ka tambaye ni dalili.
Menene dalili?
Wanda ya nuna yana yi da kai, kaga ya kamata ka nuna kana yi da shi ko? Wanda kuma ya nuna baya yi da kai, kaga ba za ka yi da shi ba.
Haka ne.
Ka kuma ba za ka ɗauke shi a bakin komai ba. Duk wanda ya zo ya ce yana yi da kai, to kaga dole ka ɗauke shi a matsayin uba adali, mai mutunci, mai kirki, kuma wanda ya san ya kamata.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To ka ji dalili kawai shi sa nake tabbatar maka da wannan magana.
A gurguje zan baka minti 1.5. Me za ka kulle mun da shi?
Abin da zan kulle maka da shi shi zan yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan Allah ya taimaka mana a cikin wannan ibadan da muke da ita karɓaɓɓiya. Ko ba haka ba? Don wannan ibada ce muke yi, ko ba haka ba? Shi ne muke ƙoƙari Allah ya taimaka mana ga baki ɗaya. Sannan ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da suke cikin wannan gida ga baki ɗaya, wanda zumunci ne ya haɗa mu ta damben gargajiya ga baki ɗaya. Kamar yadda nake gaya maka, a dalilin damben gargajiyar nan wasu ba su san gidan iyayenka ba, ba ka san su ba, sai da Allah ya kawo ku a dalilin wannan sanadiyan wasa ta gargajiya, wanda za ka ga kai kana Kano, wannan yana Katsina, wannan yana Sokoto, amma dalilin wannan wasan wani ya san iyayenka, kaga dole ka ji daɗi.
Haka yake.
Ko ba haka ba? To ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina fatan Allah ya dawo da mu bayan sallah lafiya yanda wasa za ta ƙara ɗaukaka.
Za mu iya cewa kenan 'yan dambe za su yi alfahari da ku, ku jamawa, wanda za mu iya cewa kuna ganin kamar ku ne ma asalin Jamus. Tunda wannan wasan da na gargajiya bori, za mu iya cewa bori ɗaya ke wa tsafi. Za mu iya cewa kenan 'yan damben za su yi alfahari da ku a matsayin ku na wanda kuke ganin ku ne asalin jamawa, babu miss babu maja.
Insha Allahu dan dambe ba ma iya na ɓangaren mu Jamus ba, har ɓangaren kudu da Gurmaɗa. In Allah da za su yi alfahari da mu, kuma kowa zai yi koyi da mu da irin sabon tsarin da za mu zo da shi.
Kuma kamar yadda na tambaye ka, kuna da kyakkyawar alaƙa tsakaninku da ɓangaren kudu wanda Alhaji Tanko daraktan magina yake shugabanta, da kuma ɓangaren Gurmaɗa wanda Alhaji Yahaya Kashi Ankari yake shugabanta? Ku kuna da kyakkyawar alaƙa da su?
Ya Alhaji Aliyu, kamar yadda na gaya maka, ni wallahi duk wanda yake tare da mai gidanmu Alhaji Babangida Katikan Mamarwa, walau Alhaji Yahaya, walau Alhaji Tanko daraktan magina, to fa duk wanda yake tare da mai gidanmu, to muna kallon shi ma mu a matsayin uba ne a gurin. Sannan kuma muna kallon su a matsayin wanda za su share mana hawaye, don mu ba mu da matsala da su. Daga Alhaji Yahaya zuwa shi Alhaji Tanko daraktan magina, babu da wani wanda muke da matsala da shi. Ko ba haka ba? Dan mu muna kallon su a matsayin iyaye ne, kamar yadda suke kallon mai gidanmu, to mu ma muna masu wannan kallon a matsayin su na dattawa. Sai dai fatan Allah ya ba mu ikon yi masu biyayya kamar yadda muke yi, Allah ya ba mu ikon karawa.
To Alhaji Abdullahi, muna godiya. Kamar yadda na gaya maka, mu 'yan jarida ne, kowa namu ne. Kuma za mu su ma wancan ɓangaren za mu so mu ji daga gare su domin mu ji abin da ake zargin su da shi, wannan abin da ake zargin shugaban su da shi haka ne ko kuma ba haka ba ne. Sannan kuma kanku ba za mu bar ku ba, za mu ci gaba da bibiyar ku da manne muku kamar cingam domin mu tabbatar da cewa abin da ka gaya mana ɗin nan a tattaunawar mu kuna aikata shi. Za mu ci gaba da bibiyar ku, ba za mu ƙyale ku ba har sai mun ga, har sai inda muka ga buzu, wato buzu ya ture wa rawani, inda rawani ya ture buzu naɗi, ko ake cewa ko?
Da muna jiran ka.
Eh, za mu ci gaba da bibiyar ku har dan kamar yadda na gaya maka, abin da kuka yi shi za mu faɗa, abin da ba ku yi ba kuma ba za mu faɗa ba.
Kuma ƙofa a buɗe take.
Yauwa, duk sanda kuka ji mun lalube ku, idan kuka ji mun lalube ku, to mun ga kila mun ga wani abin da, yauwa, idan kuka ji mun lalube ku, mun ji wani abin da kila kuka yi.
Kuma ina mai tabbatar maka da cewar mu ba za mu ba mara kunya ba. Insha Allahu za mu rufa ma junanmu da kuma 'yan wasanninmu iya bakin gwargwado da taimakon da Allah ya mana. Walau da dukiyarmu ne, walau kuma da ƙarfinmu.
Haka ne.
Za mu iya bakin ƙoƙari insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Allah ne ya dawo da mu bayan sallah lafiya a ci gaba da wasa.
To, muna godiya Alhaji Abdullahi. Kamar yadda muke gaya masu kallo a koda wani lokaci, ni da nake gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma za ku ci gaba da bibiyar tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, wato tashar mu ta YouTube mai suna Matatar Gaskiya. Za ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi following, ku subscribing, ku danna ƙararrawa, sannan ku tafi tashar mu ɗaya, tashar mu ta YouTube ita mai suna Damben Mazaje TV. Za ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, daga nan ku garzaya tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, ita ma ku yi mana following. Daga nan ba za ku kasa a gwiwa ba, za ku tafi tashar mu ta TikTok mai suna Matatar Gaskiya, ku je ku yi mana following. Daga nan ku dawo tashar mu ta Instagram, ita ma mai suna Matatar Gaskiya, ku yi mana following. Daga nan kar ku dakata, ku tafi tashar mu ta X, wato Twitter kenan, ita ma ku yi mana following, domin da zarar mun irin waɗannan tattaunawa zai same ku har inda kuke kwance. Masu kallo, muna godiya da irin wannan lokaci da kuke ba mu domin kallon mu a kowane lokaci. Malam Abdullahi, muna godiya da wannan lokaci da kawo. Idan ka ji mun tuntuɓe ku, to mun ga kun yi wani abu wanda ba daidai ba.
To ba komai, mun gode sosai.
To muna godiya masu kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da safe.
To insha Allah.
Na gode.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da mu da shugaban jamawa na birnin tarayya Abuja, ɓangaren Alhaji Baba, wato ɓangaren Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, wanda suke ganin wancan ɓangare wanda Alhaji Babangida, wanda suke kallon wancan ɓangare wanda Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu yake shugabanci a matsayin waɗanda suke da gazawa a ɓangaren Jamus. To masu gaba, masu kallo, za ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda na faɗa dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.